Taken Mai Palace, Allah shi zai ba mu. Ko da magauta ba su so ba, ko da boka malam ba su so ba, mu ga Allah muka duba. Tafiyar Mai Palace muna ciki, ƙwarai. Tafiyar Mai Palace muna ciki. Ba gudu ba ja baya, Allah shi zai ba mu.
Gusau da Tsafe! Gusau da Tsafe! أعوذ بالله السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mamata jigo a jam'iyyar PDP, shugaban kamfen ta gwamnan jihar Gombe ta jihar Zamfara, kuma shugaban mataimakiya ta musamman a tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, kuma jigo a cikin kamfen Atiku na ƙasa, kuma jigo a jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, Hajiya Aina Ras, mai girma DG na wannan tafiya, mai girma coordinator na Gusau Local Government, a 'yan uwana, 'yan tafiya Allah shi zai ba mu, matasa maza da mata, 'yan uwana mata, yadda da kanne da uwaye na wannan unguwa ta mai albarka, assalamu alaikum. Ba zan yi magana da yawa ba, zan da yi godiya musamman ga matasa na wannan unguwa da uwaye na mata da uwaye da ƙanne da yanne da irin gudunmuwa da goyon bayan da na samu gare su. Ina godiya, ina godiya, Allah saka muku da alkhairi. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za ku yi alfahari na samun Mai Palace a wannan unguwa da yarda Allah. Duk yaron da bai karatu a wannan unguwa, daga ran da Mai Palace ya ci majalisa ya koma makaranta in Allah ya yarda. Duk wanda bai da abun yi, daga ran da Mai Palace ya koma ya zama majalisa, in Allah ya yarda ya samu abun yi. Ina uwayen mu mata, ina ba ku albishir, in Allah ya yarda karamcin da kuka mani ba zai yi gaban za ba. Budurwar da take unguwan nan, daga yau na zama ubanta, na zama uwanta, ni za auren ta wata lokacin auren ta.
Allah gaba ka, Allah bayan ka Mai Palace.
Kayan ku na aure suna hannuna. Duk yarinya ta isa aure unguwan nan, na alƙawari ni za auren ta ita da ita Allah. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, zan zame muku ɗa, za ku yi alfahari da ni, kuma za ku yi alfahari da cewa kun samu ɗa wanda yake ya zama wakili a majalisar tarayya in Allah ya yarda.
Allah ya dabura.
Wannan karamci da kuka mani, ina so in roƙi alfarma guda gare ku. Kamar yadda na san wannan unguwa tamu, unguwa ce da mun daɗe tare, kuma kowa na da bambancin ra'ayin siyasa, ba mu taɓa samun husuma ko faɗa ba. Ina kira gare ku, kowa ya riƙe ra'ayin shi na siyasa. To Allah, kada a yi faɗa, kada a yi husuma, kada ka samu saɓani tsakaninmu. Mu yi haƙuri da juna, siyasa tana zuwa ta wuce, mulki shi Allah yake ba da shi, in ya niyyar baka zai baka, babu wanda ya Muna da yaƙini Allah zai ba mu, dan ya ma riga ya ba mu.
Ubangiji Allah ya baka.
In Allah ya so ya yarda, za mu yi nasara. Kira na gare ku ya wannan unguwa, ku sani wannan mataki da na kai da wannan ɗaukaka da na samu, na same ta da sanadiyar ku da kuma sanadiyar jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar PDP. Ina kira gare ku don Allah, bisa ga karamcin da jam'iyyar PDP ta yi mani na tsaye da ni takara a wannan kujera, ina kira gare ku ranar zaɓe, don Allah a hito a dangwala ma PDP tun daga sama, tun daga ƙasa. Wannan abun albarka ce nake roƙo a yi saboda Allah, a yi saboda ni a matsayina wanda PDP ta karamci ta tsamo ni a cikin wannan unguwa. Karon farko ta ba mu takarar ɗan majalisa, ana ganin cewa mu ba ɗiyan kowa ba ne, ɗiyan talakawa ne, ba mu da gata, ba mu da ƙarfi, amma Allah da ikon shi ya sa an wayi gari yau jam'iyyar PDP ta yarda da cewa ko ba mu da komi.
Kuma honorable ba jahili ba ne.
Allah da zamu
Haunu da dama.
Insha Allah ta'ala.
Jahili bai mulki.
Allah ta'ala, in Allah ya yarda, Bello Matawallen Maradun ya zama gwamna, Garba ya zama sanata, na samu hanyoyi wanda zan bi ƙara taimakon wannan unguwa in Allah ya so ya yarda. Ina kira gare ku don Allah, ranar Asabar a hito kwai da kwarkwata a jawo jam'iyyar PDP ƙuri'a don Allah don Annabi. In Allah ya so ya yarda, za mu samu nasara. Ba wannan unguwa ba kawai, duhar Gusau da Tsafe, karon farko za ku zaɓi wakili wanda ka iya tashi Wanda zai tashi ya faɗi ƙuduroranku, ya faɗi damuwarku, ya faɗi kokenku a zuwa majalisa.
Ba jahili ba ne zai je.
Ba za mu sake zama wakili ba ya je majalisa ya zauna kin dindin, ba magana, ba un ba un.
Ya zama kurma.
Ba a taɓa gani na TV ba.
Ya zama kurma.
Ba a taɓa ji ne ba.
Takwali ne.
Idan ka aiki mutum bai dawo ba, me ya kamata ka yi? Ka sake wani aike. Don haka za mu sake wani aike bai fada ke wakilce ku.
Wanda ya saba zuwa shi an ɗan aike.
Ina godiya, ina godiya.
Allah gaban ka, Allah bayan ka, mai bayani.
Wannan mata da suka haɗa wannan taro.
Allah ne gatan ka.
Su Hajiya Umma, su Turai, su Umma mata tela. A wannan mata da suka tara wannan taro, su Hajiya Umma, su Hajiya Turai, ina godiya, ina godiya, ana saka alkhairi. Akwai ɗan gudunmuwar da na zo muku da ita. Kun san cewa ɗanku ne, kun sani bayi da kuɗi, kuka rene ni, kun sani ɗan kuɗaɗen soya waina ana sayarwa, su ne kuka tara mani ake yin kamfen haka kawai da ake yi.
Allah shi zai ba.
Akwai sabulu, an kawo muku sabulu katin 10 da man shayi katin 10 da kuma kuɗi naira 150,000.
Allah gaban ka, Allah bayan ka, mai fale. Allah gaban ka, Allah bayan ka, mai fale. Ka gama lafiya fale. Allah ya gwada mana mun.
PDP! Najeriya! Ina so in gaya muku cewa daga wannan rana nan, daga wannan rana
Allah gaban ka, Allah bayan ka.
Daga wannan rana yau, in Allah ya yarda, mun gama kamfen. Yau an rufe kamfen, kuma mun zo gida kamfen da gida. Yau an rufe kamfen, abin da ya rage gobe da jibi shirye-shirye, jibi kuma a yi ta kaɗa ƙuri'a. Ina ba ku tabbaci, in Allah ya so ya yarda, za a zaɓe mu kuma za mu yi nasara.
Rabbana ta'ala zai ba mu tafiyar mai fale. Ko da ba su so, dole mu samu tafiyar mai fale. Mun sani su ne ke cutar mu tafiyar mai fale. Ba mu bin Allah ba kuma samu tafiyar mai fale. Ba su tausayi ko jin kanmu tafiyar mai fale. Burin su cuta cin zalin mu tafiyar mai fale. Ba sa kai koke nan lamarin mu tafiyar mai fale. Gashi nan ana kashe dangin mu tafiyar mai fale. Yanzu mun fahimce ku da kanmu tafiyar mai fale. Don haka mun zaɓo mai kishin matasa, wanda duk akan lamura shi baya wasa. Alhaji Kabir Ahmadu gagar ragasa. Kun ji tubali na zuma, to mu je mu lasa. Wanda in ya zuwa guri.